Gidan Mata Tara, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina jiyo kara kainarsa a ƙasa suna ta yi. Ni ko marking exams ɗin ɗalibaina na ci gaba da yi hankali kwance. Da misalin ƙarfe 4 da yamma su Gwaggo Aminatu da innarmu suka dira a police station wajen Kawu Ila. Gwaggo Aminatu ta yi kukan ganin Kawu Ila cikin maiwacin hali. Bata ɓata lokaci ba kuwa ta nemi a kira mutumin da ya shigar da ƙarar. Mintuna ƙalilan Alhaji Usman ya garzayo caji ofis ɗin. Bayan sun gaisa ne Gwaggo Aminatu ta nemi sanin kanun labarin. Inda Alhaji Usman ya shaida mata tun daga farko zuwa ƙarshe ya ƙarƙare da: Amshi nan Gwaggo diba, wallahi alƙawari muka yi da shi ya saɓa. Ya za a ce cikin 'yan kwanaki ƙalilan ya cinye maƙudan kuɗaɗen ya kuma sayar da gidan gonar? Gwaggo Aminatu ta girgiza kai tana kallon Kawu Ila cike da takaici. Ka yi haƙuri Alhaji don Allah, amshi nan Hajiya diba, wallahi sai ya biya ni tunda ba shi da amana ba kuma shi da mutunci. Gwaggo Aminatu ta ja ajiyar zuciya ta sauke tana zabga tagumi. To, ka ƙara ba mu lokaci don Allah, za mu san yadda za mu yi da sauran 'yan uwansa mu samu mu biya ka. Kada ka kai ƙarar kotu, na roƙe ka Alhaji. Amshi nan Hajiya diba, idan ba za a ɗau lokaci ba babu damuwa zan jira. Amma da sharaɗin sai dai ya ci gaba da zamansa a nan har sai an biya ni haƙƙina duka. Allah ya ba mu ikon biyan ka Alhaji mun. Haba yaya, na ci gaba da zama a nan fa kika ce. Maimakon ku fitar da ni kwa biya daga baya, cewar Kawu Ila haɗe da hararar innarmu. Gwaggo Aminatu ta yi murmushin yaƙe tana sallama da Alhaji, yana fita ta hau Kawu Ila da faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. ‘'Ya'ya da ‘'yan uwanka kake wanta gariri da rayuwarsu tun bayan ran mahaifiyarsu. Tur da hali irin naka, Iliyasu, a ce wai rayuwar Batul kake siyarwa kana cinikin aurenta kamar kayan sawa. Ka san haƙƙin zumunci kuwa? Ka kiyaye haƙƙin zumunci fa, zumunci fa babban abu ne. Iliyasu, shin ba mummunan abu kake aikatawa ba, marayu ne fa ‘'ya'yan ɗan uwanka na jini. Subhanallah. Kawu Ile ya matsa fuska yana sosa kunne, alamun maganganunta sun shiga sun fita. Gwaggo Aminatu ta yi murmushi tana kallon innarmu. Kaltume, mu tafi ko zan taho yanzu. Kada kai innarmu ta yi ta fita, dama tuni yayanmu ya fito shi. Gwaggo Aminatu ta muskuta kusa da shi tana karkaɗa hannuwa, ka ci gaba da abin da kake yi Iliyasu, ai gashi nan kana girbar su a hankali. Su wanda kake uzurawa rayuwarsu na gyaruwa, kai taka na shiga cikin matsatsi, yanzu wa gari ya waya. Kawu Ila ya shiga ƙunƙuni tamkar ƙaramin yaro, Gwaggo Aminatu ta miƙe tana gyara mayafi. Ka san da sanin mun san kuɗaɗen da ka cinye na marayu, kuɗin suwa, kuɗaɗen da marigayi Salisu ke bubbun ka ai haƙƙin 'ya'yansa da matansa ne yanzu. Na bi diddigi an ce baka bayar ba, na tsaya na auna hankalinka ko za ka yi tunani ka ba su abin su kaƙi. Kai baka tunanin me yasa masifi ke addabar ka, komai naka ya ƙare. Shagunan ka sun ƙone, iyalanka ma wasu sun guje ka, kar ka yi zaton ka ci bilis. Domin duk wanda ya ci dukiyar marayu ka sani Allah ya ci, lallai dukkanin waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci. Abin sani kawai suna cin wuta ne a cikinsu. Kuma da sannu za a ƙona su a wuta wacce ake rura ta, Suratul Nisa'i aya ta 10. Tana gama faɗa masa ta yi ficewar ta fuhu cike da takaicin baƙin hali da tsantsar mugunta ta ɗan uwan nata. Da yake watan gariri da rayuwar 'ya'yan 'yan uwansa na jini. Wajejen 5 na yamma su innarmu suka dawo da Gwaggo Aminatu. Dama tuni yayanmu ya kira ni a waya ya shaida min suna nan tafe, don haka da sauri na ɗora supageti da ta sha kayan lambu da busasshen kifi. Na kuma karɓo zoɓon matar soja sanyayye. Sosai Gwaggo Aminatu da su innarmu sun narki taliyar nan. Gwaggo sai yaba daɗin da ta yi take yi, murmushi kawai ne na ci gaba da making booklet ɗin exam na student ɗina. Ba laifi na ci rabin marking ɗin, na dakata domin yana buƙatar hutu da kuma kulawa. A cikin waɗanda na maka wasunsu sun cinye, wasu sun faɗi, wasu ba laifi. Shigar da wanda na maka nai na janye 40 Rabbana ina karanta addu'o'in da suka zamto min lazim sai na yi. Gwaggo kuwa suna ta hirarsu da innarmu kafin ta miƙe ta shishiga sauran ɗakunan. Ɗakin Bintalo ta shiga, ina jiyo ta suna maganar kuɗin adashin da take ajiyewa domin yau kusan mutane 10 ne suka kawo nasu.
Ruma ma ta kawo wasu cikin leda. Bintalo, babu matsala haka, ba za ku kai banki ba? Cewar Gwaggo Aminatu. Ta ƙarasa faɗa tana rabka tagumi, ganin himilin kuɗin da ke gaban Bintalo tana cusa shi a asusu. Domin yanzu asusun har mai makulli ta ƙaro. Bintalo ta yi shewa tana sosa hanci, da ido ɗaya nake bacci saboda masu ɗan hali. Gwaggo Aminatu ta tare Bintalo tana murmushi, ba abin da nake nufi ba kenan. Ina nufin ki dinga ajiyewa a banki mana, kamar zai fi sauƙi. A hayye tabɗi jam, ai yaya sittin ta Ubangiji zamansa a wajena shine zaman lafiyarsa. Kuma ƙaruwa ta ce, domin idan aka kammala ina da nawa kason mai tsoka. Gwaggo Aminatu ta jinjina kai tana gyara zaman mayafinta haɗe da yin hanyar fita daga ɗakin. I zahiri, to Allah ya bada sa'a, ni zan tafi idan muka gama magana da su Dawud. To yaya, a gaida yaran, za su ji. Ɗakin kawu Kamis ta shiga, nan sauran kawunanmu suka shishiga su ma. Mai suka tattauna a kai oho, bayan wani lokaci kuma na jiyo sallamar Gwaggo Aminatu za ta tafi. Ƙasan na sauka na raka ta har wajen motarta, sallama na mata, direban ta ya ja ta suka koma Kaduna. Bayan sallar isha'i na ɗauko sauran booklet ɗin da ban yi marking ba na shiga duddubawa ina maka su. Akwai wuta, ga fanka na ta bamu iska, autar mu tuni ta yi barci. Innarmu kuma tana kishingiɗe tana lazimi. A hankali na zo kan wata takarda. Da farkon shafinta an fara introductory part aka soke. Daga ƙasan kuma yare ne kai aka rubuta shi ma kaɗan, gaba ɗaya sauran shafukan ba abin da aka rubuta. Na ware idanu ina ci gaba da dudduba ta, lamarin ba kaɗan ba ya ɗaga min hankali. Ganin koma waye dole yana ɗaukar ɗayan course ɗin nawa. Hakan ya sanya na ɗauko booklet ɗin ɗayan course ɗin nawa na zaƙulo booklet ɗin. Abin mamaki ita ma hakan aka yi, har gwara ta farkon ma, gaba ɗaya wannan ko paragraph ɗaya ba a rubuta ba, sai wasu watsatstsun kalamai na wani yaren. Hankali na ya matuƙar tashi ganin koma wane ne babu yadda za a yi na iya taimakonsa na wutar da shi. Gaba ɗaya gumi sai ya shiga kwaranyo min, domin har ga Allah ba na son ba da carry over. Na fi so kowa ya wuce, ganin daga wannan semester na rabu da su. Son samu ne kowa ya wuce ba matsala, domin ni da su mun yi hannun riga in dai a lecturing ne. Kawai dai ni ce level coordinator ɗinsu ta iya level 1 ɗin. Jikina na rawa na zaƙulo wani littafi mai ɗauke da sunayen 'yan ajin baki ɗaya. A hankali na shiga duba sunayen ta register number da ke kan booklet ɗin. Muhammad Mubin Salis shi ne sunan da ke rubuce ɓaro-ɓaro. Na rufe bakina da tafin hannuna na gano ko waye shi ko me yasa ya haka. Dama kenan bai iya writing abu ba sai oral, ko kuma dai ba shi da man kai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na shiga maimaitawa, gumi na karanyo min, ga fanka na ba da iska, amma tsabar tsantsar tashin hankalin da nake ji. Mubin why? Kika ce me? Innarmu ta faɗa tana rage sautin rediyon ta. Na girgiza kai ina harhaɗa takardun waje ɗaya, gaba ɗaya ba ni da lakar ci gaba da maka takardun a lokacin. Babu komai innarmu, raina ba daɗi haka na kwanta a katifarmu bayan na yi addu'a. Daren ranar dai baccin mintuna nai. A yau ne ta kama za a gudanar da zaɓuɓɓukan gwamnoni da senators ɗin jihohin da ke duk faɗin Najeriya. Gabaki ɗaya iyalan AMB Salis sun hallara a polling unit ɗinsu. AMB Salis shine a farkon layin, sannan matarsa Hajji Ahlam, sannan Muhammad Mubin wanda ke ta faman yatsuna fuska, kai da ka gani ka san ba a son ransa ya fito gurin ba. Kawai dan an tilasta masa ne. Gabaki ɗaya mutanen wajen ihu suke suna murna ana cewa sai AMB Salis, Kaduna tashi ce, sai sun canza. Bakin AMB a washe yana ta fara'a har ya je ya dangwala jam'iyyarsa, sannan matarsa ma ta dangwala, sai Mubin, sannan aka bar mutanen gari su ma suka ci gaba da dangwalawa. Daga nan gurin gida aka maida Hajji Ahlam da Mubin. Shi kuma AMB Salis ya shiga cikin mutane aka ci gaba da janyo ra'ayoyin jama'a har aka kammala ƙirga. Alhamdulillahi su ne da nasara domin mutane suna son shi sosai. Tunda suka koma gida mutane ke shiga da fita a wajen Hajji Ahlam wacce ke ta rarraba musu kuɗaɗe da sabulai da omo da dai sauransu. Mubin ya fito cikin shirinsa na son zuwa anguwar su Batul saboda ya daɗe bai ganta ba. Tunda suka gama jarabawa ko ya koma makarantar baya tarar da ita.
Makullin mota ya ɗauko, kai tsaye ya nufi inda ake ajiyewa, ya buɗe zai shiga ya ji an riƙe ƙofar motar. A hankali cikin mamaki ya kalli wanda ke yi masa hakan, ya ga wani soja, ransa a ɓace tamkar Mubin ɗin ya yi masa laifi. Murya a kausace ya ce da shi, "Daga yau babu wanda zai kuma fita daga gidan nan har sai bayan an faɗi sakamakon zaɓe." Baki buɗe Mubin ya bar sojan da kallo, shi sam bai ma san da zamansa ba, sai yanzu ya hange sa barbaje a harabar gidan. Wani ƙududun haushi ne ya tokare masa a wuya, kawai ya juya ya bar gurin cike da haushin siyasar gabaki ɗayanta. Dan ba don mahaifinsa ya tsaya wannan takarar ba, da tuni yana nan yana fita duk inda ya ga damar zuwa. Cikin hukuncin Allah, washegari da yamma wajen ƙarfe 5 aka yi announcing cewar AMB Salis ya ci zaɓen gwamna ɗin jihar Kaduna. Murna a wajen zuri'ar nan da magoya bayansa ba a cewa komai. Gidan ya yi danƙam da al'umma, maza da mata, yara da manya, ana ta celebration. Hajji Ahalan bakinta har kunne, don ko AMB Salis ɗin ba zai nuna mata jin daɗin wannan lamarin ba. Gidan ya yi danƙam da al'umma, maza da mata, yara da manya, ana ta celebration. Hajji Ahalan bakinta har kunne, don ko AMB Salis ɗin ba zai nuna mata jin daɗin wannan lamarin ba. A daidai lokacin ne kuma Mubin ya samu damar ficewa daga gidan ba tare da sojojin da aka barbaza a gidan sun lura ba. Duk inda ya tsoma ƙafa mutane ne majalisa-majalisa suna ta murna. Ya sanya face mask, ya ɗora baƙin gilas a idanuwansa. Hakan ya sa ba a gane shi, gashi ya sa hula. Ya tari Napep ya ce ya kai shi anguwar Limancin Kona. Mai Napep ɗin har ya ƙi ɗaukar sa saboda anguwar da nisa, gashi shi kullum rally za shi tafi da sauran abokansa masu sana'ar. Ganin irin uban kuɗin da Mubin ya bashi ne ya sa shi cewa to zai je ko ma ina ne, in dai mai hawan zai jure wa iskar da za su kwasa a hanya. 5,000 ya bashi suka ɗauki titi. Gabaki ɗaya hankalin Mubin yana kan malamarsa da ya jima bai sanya a cikin ƙwayar idanuwansa ba. Suna zuwa anguwar su Batul, nan ɗin ma a cike take da mutane ana ta maganar zaɓen. Wasu na murna, wasu suna zage-zage, shi dai Mubin babu abin da ya same sa irin ya ga Malama Batul. Yana ta neman wanda zai tura da kuma yadda zai furta wajen kiranta, sai ga autarsu ta zo za ta shiga cikin gidan. Ya saurin tare ta yana kare mata kallo, "Baby, ciki za ki shiga?" Ta kalle sa ita ma sannan ta ɗaga masa kai ba tare da ta yi magana ba. Tom ki ce ana sallama da Malama Batul. Kuma bin sa da kallo auta ta yi, sai kuma ta shiga gidan ba tare da ta bashi amsar za ta kira ko ba za ta kira ba. Tana shiga ta same ni a kwance ina chatting a wayata, sai da ta zauna kusa da ni ta janyo hannun dama na sannan ta ce, "Yaya." "Na'am," na amsa ina ƙoƙarin ƙwace hannuna da ta riƙo. Amma yarinyar nan ta ƙi saki na. "Ana kiran ki a ƙofar gida." "Kirana kuma?" na tambaya cike da mamaki. Waye kuma a cikin irin wannan lokacin?
Ban san shi ba yaya, amma dai dogo ne, ya rufe bakinsa da takunkumi. Ɗan ƙaramin tsaki na ja sannan na miƙe zaune tare da zara hannuwana daga nata. Innarmu na ƙasa tana alwala, kasancewar wacce take jikinta ta warware shine take sakewa. Hijabina na ɗauka na sa tare da ɗaukar soson shafa fauda, na ɗan goge fuskata da shi sannan na sauko ƙasa. Inda na tsaya ina sanar da innarmu ana kirana a ƙofar gida. Amsa min ta yi da kai, hakan ya sa na fita ba tare da na sake cewa komai ba. Abin ya yi matuƙar bani mamaki, ganin Mubin a tsaye ya zare gilas ɗin ya sa a gaban aljihunsa. Face mask ɗin ma ya sanya a aljihu yana facing ƙofar gidan, da alama baya son mutane su gane shi. "Mubin," ma ya amsa yana mai ƙarasowa cikin zauren gidanmu. Daman ina son ganin sa kuwa domin na yi masa wasu tambayoyi game da exam ɗinsa. "Ya aka yi ka zo gidan nan, wani abun ne?" "A'a ma, zuwa ne kawai mu gaisa." "Ok, na gode, amma Mubin, ya aka yi haka, ya aka yi na ga duk test ɗin da na yi muku kai ne mai high score a ajinku, amma ko question na yi ka fi kowa bani amsa? But exam ka yi failing, baka rubuta komai ba sai wani irin language, me yasa Mubin?" Wani irin azababben daɗi yake ji idan har ya ji ta kira shi da Mubin. Lumshe idanuwansa ya yi tsawon mintuna ya buɗe su akan fuskata, wacce ni ma kallonsa nake yi ina mamakin yadda na ga yana dafa ƙirjinsa. "Ma, ban yi ƙoƙari ba ne?" "Ƙoƙari kuma, ba ma ka yi exam ɗin ba, domin ba ka rubuta min abin da na tambaye ku ba." "Sorry ma, sorry for yourself Mubin."
Domin babu ta yadda za a yi na taimaka maka, dole ka ga sai ka kuma maimaita kwas ɗin. Ƙasa ya da kanshi yana jin wani irin farin ciki, yana sane ya ƙi bari ya yi passing exam ɗin nata saboda baya ƙaunar duk wani abin da zai sanya nisanta tsakaninsu. Kafin ya yi magana muka jiyo hayaniya a cikin gidan. Zabba'u da Alawiya suna faɗa, tun suna yi a cikin ɗaki har sai da suka fito tsakar gida. Haɗa ido muka yi da Mubin, na danƙara masa harara kafin na yatsuna fuska don ba na son a yi abin da zai rage min ƙima a gaban duk wani mai ganin darajata, na ce da shi, "Shi kenan, ka je, na gode da ziyara." Wallahi sai kin biya ni Fatena don abu ta kazarki. Kin san da ƙaƙa na je na samo shi da za ki zo ki sa sharɓeɓiyar ƙafar ki ki kifar min? Haushi, kunya, takaici, baƙin ciki duk suka taru suka yi min yawa a cikin zuciyata. Na juya zan koma ciki, na ji ya kira ni ma. Kamar kar na juya domin a kunyace nake saboda har ga Allah ban ji daɗin yadda yaron ya ji ana faɗa a gidanmu ba. Ƙura min ido yayi yana cewa, "Ki bani lambar wayanki please ma, kar ki hana ni don Allah." Ya zan yi da shi, ya riga ya haɗa ni da Allah. Hakan ya sa na karanto masa, ya juye su a cikin wata 'yar ƙaramar waya, sannan na shige gida don gabaki ɗaya kunyar kaina nake ji. Akan hayaniyar da Mubin ya ji ana yi, kuma akan fatan tsaki da Alawiya ta samo a yawonta. Ko ta kansu ban bi ba, haka na haye sama, takaicinsu na damuna. Gidan Alhaji Kabir Mai Wafa. Zaune Hajiya Husna da Alhaji Kabir Mai Wafa suke suna karin kumallo a center carpet ɗin da ke tsakiyar falon. Hajiya Husna ta nannaɗe wainar ƙwai ta cusa a bakinta tana kurɓar ruwan tea. Alhaji, maganar yaron nan shiru fa har yanzu. Maganar wa fa? Autanka mana, har yanzu ba aikin yi Alhaji, ga karatu fal yayo. To ni me zan ce Hajjaju, yaron nan he is very selective. Yanzu aiki kowanne ka samu ai yi kake yi yanzu. Allah na tuba, yanzu hustling kawai mutum yake like a drop out. Amma Haisam ya ɗauko ta da zafi, shi sai babban aiki saboda ya yi karatu mai zafi. Ya ce ba zai yi ɓangaren Bureau de Change ba. Ya ce sai NNPC ko First da CNN. Gaba ɗaya fa harkar wa ka sani wa ya san ka ne. Wuraren da yake ɗaukar wa kansa, ni wallahi ba ni da wanda na sani. Shi a komai albarkar Ubangiji ake so ba son zuciya ba. Ni ma abin kwatance ne a wajensa, ya san matsayin da nake a karatu, amma tun ina matashina da na ga tsayawa neman aiki sai kana da hanya ya sa na fara bin abokai Kano. Tun muna zama muna kallon yadda 'yan canji ke yin kasuwancinsu, sannu a hankali har muka zama yaransu. Da yake Allah ya sa arzikinmu a nan yake, sai gashi kowannenmu ya zama babba, duk mun kawo yadda muke yau. Su sauran abokan nawa da yawansu sun sanya 'ya'yansu a harkar ana damawa da su. Ni ma kin ga ai sauran yaran sun shigo ciki, amma na wajenki ya ƙi, ya kike so na yi da shi? Allah ya ba shi aikin da yake so. Ya ƙarasa faɗa yana kafa kofin shayi a bakinsa. Hajiya Husna ta ja numfashi ta sauke tana sake narkar da muryarta. To Alhaji, ai yanzu komai ya zo ƙarshe ko? Saboda me yasa kika ce haka? Wai AMB Salis abokinka da na ga ya ci takarar gwamna. Alhaji Kabir ya dira kofin shayi yana mata wani kallo baki buɗe. Lallai Hajjaju, ni a suwa na zama abokin AMB, ki rufa min asiri. Tsakaninmu da shi harkar canji kawai sai 'yar kwangila idan ya ba mu. Hajiya Husna ta yamutsa fuska tana cizon yatsa. To Alhaji, yaushe za ka kai mu gidan nasu ne? Ina ta damun ka tun kwanaki. Haba Hajjaju, ni wallahi matarsa ma ko gaisawa sau ɗaya muka taɓa yi, lokacin na kai masa ya zaɓi yanayin yadda yake son tsarin gidan nasa da ake ginawa. An ce wai Balarabiya ce ko? 'Yar Ethiopia ce dai, Alhaji kuma yaranta nawa? Nake jin kamar huɗu ne fa, amma me yasa kake min wannan tambayoyin? Hajiya Husna ta yi murmushi tana lanƙwasa yatsunta, babu komai kawai dai ina son mu ɗaura zumunci ne. Yaran nata manya ne kuma? Murmushi irin nasu na manya, mai tattare da ɓurɓushin ƙwan da ya zube a kan kafet. Hajjaji kenan, kamar biyu ne manyan mace da namiji, biyu kuma yara ne ƙanana. To don Allah ni dai Alhaji ka kai mu gidan ni da Haisam, ai ta haka ake sabo. Miƙewa Alhaji Kabir yayi yana gyara zaman kayansa, ya sa toothpick yana sakacen haƙoransa.
Hajjaji mutan Makka, daidai ruwa daidai tsaki dai, a tsaya daga nesa nesan dai, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Yana gama faɗar maganar ya haye sama yana girgiza kai cike da takaici. Gaba ɗaya halinta ya fara gundurarsa, sai ta kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Sarai ya gano so take ta haɗa Haisam da 'yar AMB Salis.